Sai abu na huɗu da yake taimakawa shi ma ƙwarai wajen samar da kyakkyawan ainihin wato zamantakewa a tsakanin ma'aurata guda biyu, almuda'aba, wasa da juna. Wasa da juna. Ko tsohuwa ce ke shekara 70, 80 da ɗan tsohon ki mijinki, ku tura ƙofa ku je ku yi ta wasan ku da junanku, ku yi hiranku, ku tafa, ba wani damuwa a kai. Ƙwarai kuwa, nawa ne rayuwar take duka duka gaba ɗaya, gobe kya neme shi ki rasa. To daga cikin abin da yake daɗa zanƙon soyayya da daɗewar aure, a rinka samun wasa tsakanin miji da mata, wasa na ƙauna, ɗan zolaya, ɗan wani abu haka da zai ɗan sa nishaɗi a juna. Zai fita wata ranki ce, "A dube kaɗan da ɓurɓurnawa, dube kaɗan da eh." Wataƙila mijin naki gajere ne, ki ce, "Ga gajarta, ga daɗi da albarka kamar magi." Iyi, haka ake yi. Kin ga ɗan wasa ne, ya juyo ya dariya, ya yi kwalliya zai fita, ki raka shi. Ka Allahu akbar, Allah maka albarka. Duk macen da ta same ka a matsayin miji ta rabauta, ta more, ta ji daɗi. Na gode wa Allah. Sai ki kafa goshi a ƙasa, sai ki ce, "Allahu akbar, alhamdulillah," kina sujudu shukuri. Wannan yana kore hawan jini, ko ba haka ba ne? To me zafi? In gida ya zama ba daɗin zama, ina za ka je? Waje zafi sai da rumfa, in ka fita zafi, gida ma ka bari ya maka zafi? Faɗan da ya fi ƙarfinka ba sai ka mai da shi wasa ba. Sai ya fita zai tafi, ce, "Tsaya, tsaya, tsaya," ki zo da gudu, "Dan tsaya da Allah, iya haƙuri, iya haƙuri, iya haƙuri, iya haƙuri, ya aka yi sauri nake?" Sai ki ɗan zaro turaren ki, ce, "Manta ne ban fesa maka turare ba." Fes, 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 ki feshe shi, ki ce, "Je ka." Ya yi kwana zai tafi yana dariya, sai ki ce, "Zo, zo, zo ka ci. To na baka amanar kanka a hannunka. Wannan turaren nawa ne, kar wata ta ji ƙanshinsa. Kaga daga aljihuna na fito maka da shi." Zai yi dariya, ya yi dariya. Wallahi idan ya gama ofis ɗinsa sauri yake ya dawo wajenki. Mu maza da ke ganin mu, raunin mu ya isa akan mata. Kawai dai dauriya ce ba ma faɗa, amma in mutum ana kyautata masa a gida, da wurwuri yake dawowa. Ɗan tsirenki na bakin titi ba fashi. Eh, yana gani wallahi idan da zaman lafiya, duk abin da namiji ya gani na sha'awa, wallahi sai ya siyo ya kawo, musamman in dai da aljihun da nauyi, kuma Allah ya sa mai kyauta ne, ba zumbulu ba ne. Haka ake yi. Duk abin da za ku jawo wasanni da mazajenku ba laifi. Wata ran ya zo zai ci abinci, ki ce, "A yau ba za ka ɓata hannunka ba." Ya aka? Ki ce, "Haka na ga dama, hannunka yau ba zai ɓaci ba." To ya za a yi? Ki ce, "Ki shingida kawai, kwantar da kanka, zan ta maka ƙoto." Ki ta tukuikuyo loma kina afka masa. Wallahi duk wannan wasu sirrika ne na riƙe miji. Na gaya miki, wannan namijin da kike gani, in kina masa wannan, mantawa zai yi ma wai akwai wata mace daman a duniya bayan ke. Komin yawan ku, ai zuwa yake shi namiji inda aka fi kyautata masa, ai nan yake karkata. Musamman Allah ya taimake ki, kishiyarki mai shegen zafi ne da fada da hancini, ta je tante ta masa bala'i, ke kuma in ya zo ki shimfiɗa masa duniya da rarrashi, ke za ki riƙe gidan. Ki ga miji yana miki waya, kin zo zai dawo, yana cewa, "Yaushe za ki karɓi girki ne?" Ba sai kin tambaya ba, an ɗau hankalinsa ne, yana jiran yaushe zai ha. Wallahi amma in bala'i ake masa a gidan fa, cewa zai yana tsoron ma Allah ya sa ke ne zaki girki saboda gashin da zaki masa.
Ku yi haƙuri ku karɓi shawarata, don an gwada an ci nasara, an ci riba. Tun da na fara maganan nan na ga wata ta turɓina fuska, ranta a ɓace. Ina ganin gaskiya ita dai mai gidan nata al'amarin ba zai yiwu a wajensa ba. Dan wata ta gaya mun, ta ce, "Haba malam baban Mero, ko sai dai haƙuri ai." Ta ce tun da na aure shi ban taɓa ga yayi dariya ba a gidan nan. Ta ce wallahi wallahi malam, na maka rantsuwa da Allah baka bi na bashi rantsuwa. Lokacin da take faɗa min, ta ce ga kishiyoyi na, ta ce inda wadda ta taɓa ganin mai gidanmu ya zo ya yi wasa da dariya a gidan nan, yau muna da yara har da 'yan mata, ta faɗa. Duk suka ce bai taɓa yi ba, baya yi. In kin ji yana shewa da dariya, abokanansa ne suka bugo masa waya aka ba shi dariya. Akwai namijin da kuma shi baya ganewa. Akwai matar da ta ce da ta zo tana irin wannan abubuwan da aka faɗa, sai ce, "Ke ni ba na son karuwanci." Subhanallah, ya lalata zancen. Wai shi ya za a zo ana masa karuwanci a gida? Ba wayewa. Allah ya sa kin je kin ɗauko wani dinkim a cikin leda bag. Ba fahimta. Yanzu kin ga aiki ya same ki, ki wayar da kansa tukunna. Karuwanci a gidan sunna kuma? Ta me dalili na? Nana Aisha take cewa wa kana yuda'ibu nisa'ahu, annabin rahama yana yin wasa da matansa. Sai ai haƙuri. Duk ƙasawarka, duk ke ƙasar zuciyarka, in ka shigo gida ya kamata ka yayyafa wa mummunan halinka ruwa. Don kuma shugaban namu na gaba ɗaya yana yin wasa da matan shi, in ji na Aisha. Shi yasa ya ce wa Jabir, halla bikran tula'ibuha wa tula'ibuk, ina ma da yarinya ce kana mata wasa, ita ma tana maka wasa. Ashe annabi ya halatta namiji yayi wa matarsa wasa, ita ma matar ta yi wa mijinta wasa. Me yasa yau ma'aurata ba sa wasa a tsakaninsu? Kullum fada, mai gida ya dawo a turbine, rai a ɓace, ke fushi, shi fushi. Yanzu lokacin chatin ɗin nan da ta kawo mai abinci sai ta juya baya tana haka, tana danne dannen waya, shi ma yana cin abincinsa yana da, sai a yi awa guda ba wanda ya kula kowa. Wannan wani irin rayuwa ne, zaman kurame? Wani irin rayuwa ne? Wallahi shiriya tana cikin sunnar annabi, kuma daɗin rayuwa tana cikin koyi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka maza ku daina takura kanku, kuna matse kanku a gida, kuna hana kanku hutawa. Gidanka gidan hutunka, gidanka gidan shakatawarka. Wallahi a hadisi ya zo har guje-guje annabi yake da Aisha, guje-guje. Ki duba nauyin annabi da darajarsa, duba matsayin Aisha, su tsera fa da gudu. Ba shi yasa ake son gida mai faɗi ba, ba ɗan kumbul matsatse ba, gida mai faɗi, saboda in ta kama za a yi rige-rige sai a je a yi. Ke kuma ban da ƙari mana. Shi ma ai wannan yana cikin yalwan ni'ima. Allah ya sa kana da wadataccen gida, ka samu wurin wasa da wurin shaƙatawa da iyalinka. Wai duk abin da za ka ɗauke wa wannan halittar damuwa, matar da ka zo ka ajiye ta shekara 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, shekara 20, kullum tana zaune a gida. Kai baka da wani abin da za ka nemo ɗauke mata kewa? Idan aiki kake tafe, ka tafi aiki, ta zauna ta gama abin da a wannan zaman ka fa take, ka bar ta cikin kadaici, kuma ka dawo mata cikin bakin ciki. Wallahi in ba mu gyara wannan ba za mu daɗe muna wahala. Abin a zahiri yake, abin a fili yake, ba a ɓoye yake ba. Ni ina gaya muku wannan a matsayin ku na mata, so muke mu samar da gyara nan da shekaru masu zuwa. Baƙin cikin gida na aure mu fara rage shi. Koya wa ‘yarki budurwa, nuna mata ya ake, koya mata ladabi da biyayya, tuntuɓe ta ɗan saurayinta da yake zuwa suna hira, kina kiransa kuna gaisawa kuwa? In rai rashin lafiya kina ɗan gaishe shi kuwa?
Yaya in ta zama ba ta to ni mama kuma ce ke ba haka ake yi ba. Ɗauki waya maza maza, ba credit ga credit, kira shi, sa a katinki, kira shi ki gaishe shi. Wannan kafin a zo zai ji daɗi, murna zai yana ce abokanai na, abokanansa kai, zai rinka ce ai ita ta kira ni, ai ita ce ta kira ni, yana murna zai ji daɗi. Amma a turɓune ke ma dinkim kamar an cure fura, an kasa gane fuskarki. Ai kin san fura in aka cura ta sai ka kasa gane ina ne bakin ina ne hancin. To kuma din haka kuke, akwai wanda suke kamar fura. Ku yi haƙuri, ku kyautata wa mazajenku, ku sauƙaƙa wa kanku. Kuma yaran zamanin nan 'yan mata, na rantse muku da Allah ɗaya, makarantar bokon ta ba za ta koya mata wannan ba. Turancinta da jami'arta da universitinta da kwalejinta bai zai fata gane wannan ba. Dole fa sai uwa kin zaunar da yarki fa kin mata karatun ta nutsu, koya mata tsafta, dan kar ta zo ƙazantar da take miki a gidanki ta je in an aurar da ita ta ci gaba, ta je ta kashe aurenta da ƙazanta ba ta sani ba. Koya mata ladabi da gaida mutane. Tunda kika ga ba ta gaida yayyanta a gida, to ba mamaki ko ta auri mijin ma ba za ta gaishe shi ba. Koya mata haƙuri, ki ce mata kin ga babankin nan, kin ga dai babanki ne ko, to ni ma haƙuri nake da shi. Ke ma ki je ki haƙuri da naki mijin. Wancan rufa mana asiri, ki je ki auren ki, Allah sa a gama lafiya, ni ma ki banni nan dan shakata da nawa mijin. Amma ba kwa koya wa 'ya'yanku mata wannan. Kun bar su malaman su ƙawayensu, kun bar su duniya ita ce mai sarrafa su. Shi sa mutum zai zo ya auri yarinya kyakkyawiya lafiyayya, son kowa kin wanda ya rasa, amma tana shiga gida ba mu'amala. Zai ji ya tsane ta, ta ta masa hauka da rashin hankali, saboda ba tarbiya, ba a samu siyasar zamantakewa ba. Hajiya, fuskar ki ba ita za ta riƙe ki ba a gidanki. Wata halittar ki ta ya mace ba shine zai riƙe ki ba, in dai namijin wannan zamanin ne. Ana mallakar miji da zuciyar miji idan an iya mu'amala, to sai a riƙe shi, sai a daɗe ana cin moriyarsa. Ki gane wannan ki huta. To amma dangane da wasa da aka ce a tsakanin ma'aurata, to kar kuma a wuce gona da iri, a bi a hankali. Kuma gaskiya banda wasan duka. A yau ai gaskiya ne. Yawwa, kin san yanzu wani in ya zo wasa, an ce a yi wasa, ya je nemo tsumagiya ya ta zabga miki, sai ya ga kin fara kuka ya ce yi haƙuri da wasa nake yi. To banda wasan duka. Yawwa, kuma banda wasan a ɗaga mutum a je a buga shi a wani guri, don kin ga ƙashinki da nasa ba iri ɗaya ba ne. Yawwa, ke ma kuma kar a wuce gona da iri. Wasan kuma ya zo ya zama an shigar da rashin hankali. Ya ɗan yi wankansa da ɗan shaddarsa, ki je ki ɗebo masa manja ki yaɓa masa, ki a da wasa nake yi. A'a, wallahi zai zabge ki da mari, ba ruwana. A bi a hankali. Ko kuma ya ɗan ajiye kuɗinsa, yana ɗan tattalin abubuwansa, yana ajiye kuɗinsa, ya zo ya nema ya rasa, ya ta nema ya ta nema, sai kuma daga baya ki zo ki ce a na ɗauki 17,000 amma dai da wasa nake yi, amma na kashe. A'a, duk wasan da za ku yi banda wasan ɗaukan kuɗi. Namijin wannan zamanin lamarin kuɗi fa suna da wahalar sha'ani, ni gaskiya nake gaya miki. Sannan kuma malamai suka ce wato Allah yanbasu fi da'abati ila an tasquta haibatuhu bil kulliyati inda al mar'a. Kada namiji shi ma wasan da zai rinka yi ya wuce gona da iri, wasan yayi yawa ta yadda zai taba mutuncinsa a wajen matar, ya zama kuma ta rena shi. Ka zo a gaban 'ya'yanka kana mata umarni tana kin bi saboda wasan yayi yawa. Kin san akwai wadda ita kuma ga ta dai kamar doluwa ne ko wawuya ne ko mai bata ganewa. In ana mata wasan kuma sai ta ɗauka kuma kimar ka ce ta zuba. To kada namiji ya wasa da mace ta yanda kimarsa za ta zuba. Ke ma kada ki ta wasa da miji ta yanda darajar ki da kimar ki za ta zuba. Kina yi kina tsare mutunci, kina yi kina tsare lafazi, kina yi kina tsare karamar ki da darajar ki. Dan haka ya kamata a bi tariqul iktisad, a yi tsakatsaki daidai wa daida. Kamar yadda aka rawaito daga Umar ibn Khattab, wata rana ya aibanta wani daga cikin ma'aikatansa, Na ƙarƙashinsa. Sai mana Umar ne yake faɗa wa wani, yake masa faɗa, yake masa holo. Me yasa kake kaza, me yasa kake kaza, baka kyauta ba. Sai matar Umar sai ta yi masa magana, fa kallamatu mar'atu Umar fihi. Matar Umar din ta masa magana, ta ce da shi, ya amiral mu'minina, me yasa kake fushi da wannan ma'aikacin na kake ta masa faɗa? Sai ya ce, ke kuma ya ke makiyar Allah, ina ruwanki da shi? To sai ce, ke ba baki wuce wani abun wasa ba, inna ma anti lu'batun yul'abu biki thumma tutrakina. Baki wuce wani abun wasa da za a zo a yi wasa da ke ba, a wullar da ke, a jefar da ke, a rabu da ke. Me yasa malamai suka kawo wannan? Suna magana ne akan hali irin na mace. Wani lokacin tana iya shiga, in ana mata wasan sai ta shiga wani abu da bai shafe ta ba, abin da ya shafi mulki sai ta sa maka baki a ciki, ko abin da ya shafi iyayenka sai ta sa ma baki a ciki, ta shigo da reni. Kawai abin da ake so, kar a bari reni ya shiga.